Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech, sunana Hamza. A cikin wannan bidiyon zan yi magana akan wani sabon mining mai suna Wave On. Wannan mining din ana yin shi ne akan Sui Network, wanda kuma kowa ya san cewa Sui Network network ne mai kyau kuma mai ƙarfi. Sai dai wannan mining din, kafin ka fara yin shi, kana da buƙatar gas fee, wanda gas fee din ba wani abu ne mai yawa. $1 gas fee idan ka sanya, wannan mining din zai iya baka dama. So kafin dai ka iya sa kuma gas fee din da kanka, akwai task din da za ka yi a cikin shi wannan mining din bayan ka yi registration. Idan ka je kai wannan task din, za ka iya ka samu gas fee din guda ɗaya, wanda wannan gas fee din guda ɗaya zai baka damar ka rinka yin claiming din har zuwa lokacin da za ka iya samun chance kai ma ka sanya. Sannan kuma kun san cewa ko da yaushe wani lokaci mukan dan ware lokaci sai mu duba mu gani a yanayin mutane, mukan dan sanya ma mutane gas fee. Sai dai wannan ba mu riga muka cire mutum nawa za mu sa ma gas fee ba, amma dai insha Allahu in dai ka yi register, ka yi joining, in Allah yarda, ko da baka da gas fee, ko da zuwa gaba kaɗan ne, za mu sanya wa jama'a gas fee wanda za su yi amfani da shi. So da farko zan gwada muku ne za ka yi registration din wannan wato airdrop din, sannan kuma zan gwada muku yanda system din yake da kuma yanda ake registration da komai da komai. Da farko, nan cikin Telegram channel nawa ne. Idan baka cikin Telegram channel nawa, ka duba kasan wannan bidiyon, zaka samu link na Telegram dina, ko kuma ka duba a comment, ko kuma ka duba a wato cikin Telegram din namu gaba ɗaya. In kana ciki, so shi ma zaka samu wannan link din. Ga masu complain cewa ba ma yin, wato ba mu sanya full videos ɗinmu, full videos ɗinmu muna sa su cikin YouTube channel. Daga YouTube channel ko mu ɗauki link ɗin ko YouTube channel ko TikTok, muna ɗaukar link ɗin ko muna sa a cikin Telegram. Don haka idan kana cikin Telegram duka zaka iya ganin komai namu complete. So kamar yadda kuke gani nan wurin, wannan shine project ɗin. Zaka zo ka danna nan wurin kan shi kawai. Kana danna wannan kan shi, zaka ɗan jira shi kaɗan saboda zai yi loading sai ya buɗe maka. Da yayi haka, sai ka danna nan wurin start. So kana danna start, zaka dan jira shi kaɗan shi ma ya gama loading. So da ya gama loading, zai kai ka wurin interface din, wanda kuma zan gwada muku duka yanzu zaka yi komi. So daga nan sai ka danna create account. Kana danna create account, akwai abunan ɗinka da za a baka nan wurin, shine main wallet address ɗinka. Kowane mutum ɗaya wannan airdrop ɗin suna mai creating unique wallet address nashi, wanda da shi zai yi amfani duk wani abin da zai yi. So a nan wurin kuma za ka ga cewa akwai wasu codes da za a baka nan wurin, wa'anda wa'annan code ɗin su ne kamar seed phrase naka, su ne kamar main mabuɗin shiga wannan wallet ɗin naka. Ko a airdrop nawa ka tara, idan ka rasa wannan, to shikenan, ba za ka taɓa cin moriyar wannan mining ɗin da za ka yi ba. Don haka mutum ya kula da wa'annan wurin, ya ka kwafe shi, ka je ka samu wuri ka ɓoye shi, wanda ka tabbatar da cewa ka ɓoye shi, kada wani abin da ya taɓa shi, domin idan aka taɓa shi, ko mai ka tara, bayan an zo an yi wato an yi release wannan airdrop din, za ka ga cewa kai ba za ka samu komai ba. So wannan kenan. So bayan ka yi saving din wa'annan, me za ka yi next? Da ka yi saving, sai ka zo ka danna wannan wurin create. Kana danna wannan create din, shine zai baka dama a maka creating account naka. So da yin an creating account, za ka ga cewa gashi nan wurin an baka abin nan guda ɗaya, amma kuma kana da buƙatar kai claiming. So da zaran ya buɗe maka nan wurin, me za ka yi? Kawai sai ka zo ka danna wannan wurin claim now. Kana danna wannan claim now din, zaka jira shi zai buɗe maka interface ɗin nan, wanda a nan wurin zaka rinka claiming duk after, wato duk akwai duk lokaci idan kai claiming a nan, kawai zaka danna wurin claim. So kana danna wannan claim din, zaka dan jira shi kaɗan ya gama loading idan ba wani congestion da yawa. Idan yana maka wannan transaction fail din, sai ka ƙara dannawa. Haka zaka ci gaba da dannawa, haka tabbatar da cewa ka samu ya nuna maka claim. So kun ga shi ma har yanzu. So wani lokaci network yana sawa ya ƙi claiming a cikin sauri, wani lokaci kuma kana dannawa ɗaya za ka ga cewa ya yi claiming. So in yayi yanzu, to in bai ba kuma za mu ƙara claiming har sai yayi, sannan kuma mai moving into next step. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan wurin, ko da ka danna ɗaya bai claim ba, ka ci gaba da dannawa, zai maka claiming. So da zaran ya yi claiming, za ka ga cewa duk bayan 2 hours za ka zo ka ƙara claiming. Duk bayan 2 hours za ka shigo ka claiming. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, in kana so kana iya ka ƙara shi ya wuce wannan 2 hours din, amma kuma akwai abin da za a ɗaukan maka idan ka tara wannan ocean din, ka tara wannan wave din naka. So in ka tara lokacin, sai ka rinka ƙara increasing din time din claiming da kuma yanayin speed din shi da komi da komi. So yanzu bayan kayi wannan, za ka ga cewa automatically ga abin nan guda ɗaya can wurin an baka. Yanzu ya za ka yi? Sai ka taho nan wurin kuma domin ka samu gas fee, ka danna mission. Kana danna mission, za ka ga cewa zai buɗe maka nan. Gashi nan an ce one gas fee free. Duk claiming ana taɓa gas fee. So don haka Da ka tashi sai ka danna wannan wurin a verify, nan ma ka danna verify, nan ma ka danna join. Kana duka gama wa'annan, sai ka akwai inda za su baka a claiming. Shikenan, za ka ga cewa ka yi claiming wannan one gas fee din, wanda kuma zai kasance za ka iya kai amfani da shi ka ɗan rinka fara claiming kafin ka tashi ka siye wato abin nan ka sanya. So yanzu kawai idan na koma back nan wurin kuma, in ka taɓa nan wurin level up, nan wurin shine inda za ka iya ka ƙara shi ka rinka claiming da after 3 hours, amma kuma ana da buƙatar za a ɗauki wannan coins ɗin guda 20 naka, sai a baka dama ka ƙara shi time ɗin claiming. So wannan kenan. Za ka ga cewa gashi nan wurin suna da abubuwa kala-kala. So idan na koma back kuma, za ka ga nan shine main interface na wurin wannan abu nan din. So yanzu idan kana so ka sai gas fee, za ka zo ka ɗauki nan wurin, shine wallet address ɗinka inda na zagaye. Kana dannawa zai maka copy. So sai ka je ka nemi wanda yake sai da wato wannan coins ɗin. Yanzu a kasuwa yana kan duk guda ɗaya $1.09. So sai ka je ka nemi wanda yake saidawa. Kana iya ka sa na $1 ko na rabin dollar. So za ka iya ka siya sai ka sanya, domin zai baka dama ka rinka claiming, kuma zai rinka ƙara sauri a koda yaushe. So don haka a wannan shine a taƙaice bayani akan wannan mining din, wanda kuma insha Allah duk abin da mutum bai gane ba sai ya aje tambaya a cikin Telegram community chat room namu domin a ƙara mashi bayani akan abin da zai gane. So wannan kenan. So a nan wurin za ka ga cewa idan ka zai ka bada aka sanyo maka, za ka ga total balance ɗin nan naka zai fara showing in dollars, cewa akwai abin da ka sanya a ciki, wanda kuma anytime kake so ka cire gas fee din ko kuma ka cire duk abin da ka sana a nan ciki, za ka iya ka cire shi ka je ka tura wata exchanger ka sai da abinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuka san cewa yadda muke mining Hot da sauransu, so wannan shi ma haka yake, sai an sa mai gas fee. So amma dai yana da sauki, sannan kuma insha Allah za a samu alkai da shi sosai. So insha Allah wannan shine step by step yadda za ka yi register da kuma yadda za ka fara amfani da wannan wato a Wave On din, wanda kuma in kana so ka ɗauki referral link ɗinka, za ka zo ka danna wannan wurin friends. Kana danna wurin friends, za ka ga baka dama, sai ka danna invite a friend. Kana danna invite a friend, ka riga ka yi copy na link ɗinka, sai ka je ka share ɗin shi inda kake so. So nan kuma wurin a fort ne, is coming soon, ba su kai ga sun buɗe wurin ba. Nan wurin kuma wurin shi ma level hours ne, speed, yanayin abin da za ka rinka samu, speed 1.5 per hour. So za ka ga tunda ana samun 1 ne per hour, kai kuma kana iya mai da shi 1.5 per hour. Daga nan wurin kuma haka za ka ta ƙara shi. Shi ma dai duk wanda za ka yi moving step speed, dole sai an ɗauki guda 20. So kaga ya danganta da yanayin yadda kake samu. In kaga kana samu da yawa, za ka iya ka rinka increasing speed. Idan kuma kaga cewa baka samu da yawa, so sai ka bar shi daidai speed din wanda kake samu, domin zuwa gaba in ka tara sosai, daga nan wurin sai ka yi. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa